Kuma Dogon Mai Takwasara ne ga shi da shi ma alƙalin wasan yana saka mai salatin ga can gurin wannan benin na gurin kujera. Can kujera ga shi na ƙarshe ya sa mai. To masu kallon mu, Dogon Mai Takwasaran kenan shi ma sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan ya ɗauko waƙar. To masu kallon mu, wallahi ga Dogo Mai Takwasaran nan an ɗauko waƙar rankatakaf Gurmaɗa gaba ɗaya. Masu kallon mu, Bahagon Ali Kansilan ne gashi nan a gaban shugabannin Gurmaɗan. A tsakiya dai ga sakataren Gurmaɗan nan wato DSP kan giwa, gefensa kuma wanda yake magana gashi nan shine wato Dr. Babangidan Gurmaɗa, nan kuma gefen bayi sakatare ne wato Ali Manaja. To ga dai shugabannin Gurmaɗan nan suna magana a gaban wato Bahagon Ali Kansilan kuma bayi sakatare kenan Alhaji Ali Manaja na ɓangaren Gurmaɗa na reshen jihar ta Katsina masu kallon mu.
Ramadan Garba Ramadan ɗin kenan ya sauka birnin na jihar Katsina. Masu kallon mu, bari ga masu kallon mu a gurguje dai, ɗan wasan Najeriya kenan, wato Abdullahi Shehu, shi ma ya shigo wato wannan arena ta Young Traditional Boxer Association of Nigeria, ya zo kallon wannan wasa. Masu kallon mu, ku dai biyo mu, in an tashi dai za ku ji magana daga bakinsa. Mai girma Yariman Hile kenan, kuma mai ruwa da tsaki na ɓangaren damben gargajiya a harkar Jamus. Za ku ji abin da zai faɗa game da wannan wasa da aka fafata tsakanin Musan Alƙanin Bello da Sarki mai. To wannan da kuke ji da mutanen Nijar, wato da na Libya, wanda kuna ji ina cewa Bishir FKD, to ga Bishir FKD nan, wato masoyan gurmaɗa na duniya gaba ɗaya, kun ga Bishir FKD. Shi ma kansa wato na ƙasar Saudiya, alhajin kowa da kowa. To kana tambaya ta Bishir FKD, to ga Bishir FKD. To masu kallon mu, ga Alhaji Babangida a Saba a Bari, ga kuma Bukar ɗin Kaduna, wato wannan wani sukwan ne, wato ɓangaren kudu da kuma ɓangaren Jamus. Ciyaman na kudu kenan na jihar Sokoto da kuma mai ruwa da tsaki na ɓangaren Jamus, wato Alhaji Babangida, wanda kuke ji a Saba a Bari a birnin Shehun jihar Sokoto. Masu kallon mu, Alhaji Tanko daraktan magina kenan ya sauka shi ma birnin Shehun jihar Sokoto, gashi nan tare da ciyaman Alhaji Ahmad Muhammadu Tambuwal, wato shugaba na Young Traditional Boxing Association of Nigeria. Masu kallon.